Wani labari ya bayyana cewa tun bayan zantawa da muka yi da wasu daga cikin 'yan ƙasar ta Nijar wanda suka bayyana ra'ayinsu a kan wannan juyin mulki da shugaban sojojin ƙasar ta Nijar ya gabatar. Haka zalika za ku sake jin yadda ƙasar Faransa ke daɗa gargaɗin ƙasar ta Nijar akan cewa da ta gaggauta mayar da mulki a hannun farar hula. Wanda mutane suke cewa tun ba yau ba ƙasar Faransa take jawa ƙasar ta Nijar kunne akan cewa ta mayar da mulki a hannun farar hula, har yanzu ba ta mayar da mulkin a hannun farar hula ba. Haka zalika za ku sake jin ƙasar Gabon ɗin da ta yi gabatar da ita ma da juyin mulki a ƙasar ta Gabon, wanda take yin wani furici wanda yake bayyana cewa wannan furicin da ƙasar Gabon ɗin ta yi tana yin shi ne akan hukumar ECOWAS ɗin haɗin kan Afirka. Haka zalika za ku sake jin bayan binciken da ƙasar Algeria ta yi. Binciken da ta yi a ɓoye wanda ya gano da haɗin bakin ƙasar Faransa a juyin mulkin da sojojin jamhuriyar ƙasar ta Nijar suka gabatarwa da tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum. Kai dai mai saurare, ka gyara zama domin jin cikakkun rahotannin a halin yanzu. Sannan kuma idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha tamu na farko, da ka danna mana subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen namu a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Tun bayan zantawa da aka yi da wasu daga cikin 'yan ƙasar ta Nijar wanda suke bayyana ra'ayinsu a kan juyin mulkin da shugaban sojojin ƙasar ta Nijar ya gabatar, wanda suke bayyana cewa wannan juyin mulki da aka gabatar a ƙasar ta Nijar shine abin da ya fi dacewa a ƙasar. Wanda suke bayyana halin matsin da suka shiga da kuma rashin kayan abinci da suka musu yawa a ƙasar ta Nijar, da kuma rashin tsaro da yake damun ƙasar ta Nijar. Tun bayan juyin mulkin da sojojin jamhuriyar ƙasar ta Nijar suka yi, har yau ƙasar Faransa na daɗa ci gaba da gargaɗin ƙasar ta Nijar akan cewa da ta gaggauta mayar da mulki a hannun farar hula, in ba haka ba za su fara yaƙar ƙasar. Wanda take bayyana cewa wannan shine gargaɗinta na ƙarshe a ƙasar. Inda mutane suke cewa ai ba tun yanzu ba ƙasar Faransa take gargaɗin ƙasar ta Nijar, amma har yanzu ba ta yi amfani da abin da take gaya mata ba. Kuma dai ƙasar Faransa kowa ya san ita ce ta raini ƙasar ta Nijar. Tun bayan binciken da ƙasar Algeria ta yi wanda take shirin sasanta ƙasashen guda biyu akan maganar wannan juyin mulki, ta bayyana da haɗin bakin ƙasar Faransa a wannan juyin mulki, wanda take bayyana cewa sai da ta yi tsatstsauran bincike har ta gano cewa da haɗin bakin wannan ƙasar. To har yanzu dai ba mu samu cikakken rahoto akan wannan lamari ba. Ku dai ci gaba da kasancewa da mu domin kawo muku labarai.